Samu, to lalle Allah ya kaddara zai samu. Wanda bai samu ba kuma bai sani ba ko shine na biyu nan gaba. Ba san da kake son abu ne za a ce to lalle an baka ba, don Allah ne fa'alun lima yuridu, mai aikatawar abin da yake nufi. Saboda haka duk gabaki ɗayan mu sa ƙasar nan a addu'a, Allah ya sa a yi zaɓe lafiya, Allah ya ba mu shugabanni masu kyau wanda suka san Allah, suke tausayin talakawan, suke da gaskiya, suke da riƙon amana, suke da cika alkawari, suke da damuwa da gina ƙasa, da gina ilimi, da gina imani, da gina lafiya da zaman lafiya. Mu ta musu addu'a, Allah ya ba mu masu wannan. Kuma wayanda yake suna da gajiyawa ta neman fitina da tashin hankali, da mu roƙi Allah ya raba su da wannan abin, domin dukanmu ƙasanmu ɗaya, ‘yan uwan juna ne. In ƙasar ta yi kyau duka mun huta, in ta samu matsala kowa na ciki. Allah ya kare mu daga matsalar, ya ɗora mu akan daidai. Kuma na kira ga wato maluma na addini a daɗa kiran mutane, kowa ya san Allah, ya san wajabcin yin aiki don Allah. A nan ne za mu iya yin aikin da ba za a sami wato lalacewar al'umma ba, kuma Allah zai ba mu lada. Wanda duk yayi da imani, ya kaɗaita Allah da ibada, ya miƙa wuya, ya bi sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah sai ba mu kyakkyawar rayuwa da kyakkyawar cikawa da masauki na farko ma dausayin aljanna zai zama kabarinmu ran lahira. Kuma Allah ya daga darajar mu, ya yafe mana duk laifukan mu, ya sa ba mu littafin shiga aljanna firdaus ya hannayen mu na dama. Allah ka mana wannan arziki, Allah ka shigar da mu aljanna firdaus da rahamarka. Sannan kuma ma'aikatan rediyo, talabijin, jarida, wanda kowa yake ba da gudunmawa, al'umma na saurare, to Allah ya ƙara taimakonmu da haɗin kai da ƙoƙarin da su 'yan jaridan suke yi su raya ƙasarmu da tarbiyya mai kyau da noma da kiwo da gaskiya da riƙon amana. Wanda duk yake ba da wannan irin haɗin kai, to Allah ya muku albarka, ya taimaka muku. Kuma matasa, yabanya Allah ya fishe ki fari. Kar ku yadda ku yi bangar siyasa, kar ku yadda ku yi ƙiriniyar rashin jin magana. Wata rana ku ne manyan gobe ɗin nan. Idan mutum ya yi shaye-shaye, ko aka raunata masa gaɓai, ko aka lalata masa ƙwaƙwalwa, shikenan ya tashi, shi bai samu komai ba kenan. Ga tsayuwa gaban Allah ranar lahira, in ya tafi da alhaki, kaga abu bai yi kyau ba. Da haka muna kiran matasa maza da mata a kiyayi shaye-shaye, 'yan kasuwa a kiyaye sayo ƙwayoyi wanda za su ɓata ƙasa, ma'aikatan wato shige da fice su lura da kwastam kwastam da ma'aikatan ɗamara kowane iri, su tsare wannan ƙasar da ikon Allah, ka a shigo mana da abin da zai lalata hankalin mutanenmu. Mu zaɓi lafiya, mu zaɓi zaman lafiya, mu zaɓi gina al'umma. Allah ka taimake mu, zaɓen mu yayi kyau, kar mu bi karɓe-karɓen kuɗaɗe, domin kwaɗayi makarkari. To ba karen ma ba, har mutum yake kashewa. In mutum ya je karɓi kuɗaɗe, ya zama shi baya da manufa a siyasa, to sai ya zama baya gudun abin kunya. Allah ka kare mu. Da wannan nake ƙara karatun Suratul Fatiha da kuma cewa bismillahir a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار Ya Azizu ya Ghaffar ya Rabbal Alamin. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. A'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq. Allahumma inna nas'aluka an taj'ala khayra a'malina khawatimaha wa an taj'ala khayra ayyamina yawma nalqaka fihi. Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardah wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin. Ulaika alladhina nataqabbalu anhum ahsana ma amilu wa natajawazu an sayyi'atihim fi ashabil jannah wa'ada as-sidqi alladhi kanu yu'adun. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.